Sunana Bala Muhammad Gwagwarwa, ɗan takarar gwamna na jam'iyyar SDP, Social Democratic Party, mai alamar farin doki. Abin da ya bani sha'awa ko kuma ya bani takaici na fitowa takarar gwamna a jihar Kano shine matsalar da yanayi da mutanen al'umman jihar Kano suke ciki. Musamman 'yan kasuwa, ma'aikatanmu, manoma, masu harkar sufuri da dai sauransu. Hatta mu kanmu 'yan siyasa akwai matsaloli a cikin al'amuranmu, saboda da yawa sun ɗauki siyasa hanya ce kawai ta neman kuɗi, hanya ce kawai ta holewa da wasu abubuwa. Wanda ni kuma ban ɗauke ta haka ba, na ɗauki siyasa hanya ce ta ɗaukar amanar al'umma. A yanayin da Kano take ciki shi yasa na fito takarar gwamna, saboda kau da talauci da kuma dawowa da alƙiblar jihar kan daidai yanda da can muka santa. Wannan shine ya bani sha'awa kuma ya bani takaici na fitowa. To, na farko dai gina al'umma, wanda shine zan yi ƙoƙari duk yadda zan yi in ba wa 'yan kasuwa, manoma, masu sana'ar hannu jari. Wato ma'ana zan ba su bashin jari daga kuɗin gwamnati saboda in tashi sha'anin kasuwancin da noma da kiwo da kuma sana'o'i na hannu da kuma harkar sufuri. Sannan bayan na tara da wannan shine zan samu kuɗin shiga a jihar, domin sai ka tashi al'umma sannan za su iya tallafawa jihar da kuɗin shiga, saboda sai da kuɗin shiga kuma za a iya ba da ilimi kyauta kamar yadda da muka amfana sannan muna yara. Za mu ba da wato magani a asibiti kyauta kamar yadda muka amfana muna yara, da kuma ba da wato yin hanyoyi a ƙananan hukumomi da kuma cikin gari, a tabbatar da cewa an samu very good abin infrastructures. Kuma zan ba wa ƙananan hukumomi cin gashin kansu. Ma'ana tunda dai sai a constitution ne za su iya samun cin gashin kansu, to amma a matsayina na gwamna a jiha, idan wato haƙƙinsu ya zo jihar, to zan tura shi ga dukkanin ƙananan hukumomi domin su aiwatar su ma da ayyukansu a matsayinsu na gwamnati wacce take kusanci da al'umma. To, ni kirana ga al'umman jihar Kano shine su kiyaye. Yanzu akwai waɗanda suke amfani da 'ya'yan talakawa don cimma burinsu. Shine kake ganin yara akan titi suna riƙe da makamai, suna shaye-shaye da wasu abubuwa. Ni a tsarina ban yarda in yi amfani da ɗan wani ba. Yanda iyayena suke alfahari da ni, haka nake son duk mutumin da yake tare da ni iyayensa su yi alfahari da shi. Don haka kiran da zan yi a gare su shine zaɓe na tahowa. Idan shekara 3 mu je shekara 3 da rabi da ya gabata, wasu zaɓen da aka yi na 1990 da a 2019, idan an samu sauƙi a jihar Kano to fa ni'ima. Idan kuma akwai wahala ba a samu sauƙi ba, to ga lokaci yayi da za su kawo canji. Don haka ina kira gare su da su yi hattara zaɓen nan, kar su bi kuɗi, domin tsarin da ake magana shine kuɗin nan da ake fitowa da shi kuɗaɗen su ne da ya kamata a ce wato an inganta musu rayuwarsu.